الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan uku miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Nur, wanda ba mu gushe ba a cikin aya ta 20. Insha Allah za mu kammala tafsirin aya ta 20, sannan mu shiga aya ta 21 bi iznillah. Kafin mu shiga karatu, muna maraba da baƙinmu da suka zo daga Kano, Barista Hafiz Sufyan tare da Hassan da Husaini Katsina, wanda muke tare da su a yanzu. Muna musu maraba da zuwa, muna kuma fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya wannan tattaki da suka yi mai nisa cikin mizanin ayyukansu. Allah Subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan zumunci, kuma yadda suka zo lafiya, Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Muna godiya.
21 ne ko? 21.
21 ko? Za mu 21 zuwa 22 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
ولا يأتل
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi' khutuwati shaytani, wanda duk ya bi hanyoyin shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, to lalle shi shaitan yana umarni ne da mummunan aiki, wal munkari, da abin kyama. Walaula fadlullahi alaikum, wa man yattabi' khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba domin falalar Allah da rahamarsa a kare ku ba, Ma zaka minkum min ahadin abada, da babu ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Je mun fara tafsirin wannan aya da muka yi tafsirin gabarta ta farko da Allah subhanahu wataala yake jan hankalin muminai akan cewa kada su kuskura su riƙa bin hanyoyin shedan. Da jiya muka yi bayanin wasu daga cikin hanyoyin shedan. Hanyoyin shedan suna da yawa. Dukkan wani abin da zai kasance saban Allah ne, to hanyar shedan ne. Dukkan wani abin da zai kasance in biyayya ne ga umarnin Allah, to hanyar shedan ne. Saboda haka duk wani saban Allah yana samo asali daga shedan. Da jiya mun yi bayanin wannan, kuma Allah ya faɗa mana haɗarin shedan game da rayuwarmu. Rayuwar ɗan adam ba ta da wani babban haɗari da ya kai shedan. Duk wani abin da ka gani yana faruwa na rashin kyautawa, na rashin mutunci, na rashin tsoron Allah, to tushensa daga shedan ne. Shi yake ingiza mutane domin su auka cikin wannan, ya samu abokan zama a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Allah sai ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kuma ba dan falalar Allah gare ku ba, ba dan rahamarsa gare ku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, babu ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka har abada. Babu wani da zai tsarkaka daga saban Allah, da zai tsarkaka daga bin hanyar shedan, babu wanda zai samu shiriya sai da rahamar Allah da falalarsa. Rahamar Allah da falalarsa ita ce ta sa wasu daga cikin bayansa suka zama shiryayyu, waɗanda kuma suka yi masa laifi, da rahamar Allah ne da falalarsa za su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala su yi masa biyayya. Wannan shine tsarkin da za su samu, tsarki na zuciya. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake bawa bawa wannan tsarkin na zuciya. Duk wani abin da ka gani na alkhairi tare da kai, to ka yarda cewa daga Allah yake. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'imar da take tattare da kai, kai bawa ka yarda cewa daga Allah ne. Ba dabarar ka ba, ba iyawarka ba, ba ƙwarewarka ba, ba sanayyarka ba, ba wani abu naka ba. Allah ne ya ga dama ya yi maka wannan. Ya ga dama zai iya kwacewa, in ya ga dama zai iya ba wani, in ya ga dama kuma zai iya baka ya ƙara maka. Don haka duk falalarsa ce. Saboda haka kullu khairin yasduru min al-abdi, kullu khairin min al-abdi fa masdaruhu min Allah. Duk wani alkhairi da ka sani. Shi yasa a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala yake danganta aikin tsarkake zuciya zuwa ga kansa. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha. Allah ce baka ga waɗanda suke tsarkaken su ba, suke tsarkake kawunan su, suna cewa su ne ‘ya'yan Allah kuma su Allah yake so, su ne Yahudawa, cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u yuzakki man yasha. A'a, Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku riƙa tsarkake kawunanku. Allah shine yafi kowa sanin wanda yafi takawa, wanda yafi masa biyayya. Don haka aikin Allah ne subhanahu fi qulubikum. Allah subhanahu wataala shine wanda ya sa muku san imani, ya kuma ƙawata muku shi a cikin zukatanku. Idan Allah ya ga dama sai cire wannan daga zuciyar zukatanku, amma shi ya yi muku wannan. Saka duk wani abin da ka gani tare da kai na biyayya ga Allah subhanahu wataala, ka yadda cewa Ubangiji shi ya yi maka wannan. Balillahu yuzakki man yasha. Allah shi ne yake tsarkake wanda ya ga dama. Wannan ta sa ya umarce mu a cikin sallolinmu na farilla da sallolinmu na nafila, a cikin karatun Fatiha, mu riƙa roƙonsa shiriya, mu riƙa roƙon shiriya daga wajensa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka shiryar da mu tafarkin nan madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Shi kaɗai ne wanda yake ba da shiriya. Shi yasa ‘yan aljanna lokacin da suka tsinci kansu a gidan aljanna, suka yi addu'a da suka fara yi shi da alhamdulillahi alladhi hadana li hadha Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya, ba zai yiwu ba mu shirya, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Da haka shiriya tashi ce, a gurinsa ake neman. Wa sallama yana yin addu'a, yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka bawa zuciyata taqawarta, ka bata taqawarta, sannan ka tsarkake ta, kai ne fiyayyen wanda ya tsarkake ta. Ba dan mun tabbatar da zigadiganka ba. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saura kiris ka dan karkata zuwa gare su, saura kiris ka dan karkata zuwa gare su. To amma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa shi Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah wanda yake jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine yake tsarkake bawa, tsarkake bawa daga sabansa, tsarkake bawa daga bin hanyoyin shaidan, da gyara masa zuciya, ya sa masa tsoronsa a cikin zuciyarsa, ya sa masa ganin girmansa, ya sa masa san rahamarsa a cikin zuciyarsa, ya sa masa san ganin girman shari'arsa da dokokinsa a cikin zuciyarsa. Wannan ita ce tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs shine Allah subhanahu wataala ya kinsa wa saboda haka dukkan wani abu mai kyau da zuciya za ta kudirce shi, wanda kuma zai yi tasiri akan gaɓoɓi ya bayyana a aikace, to wannan shine ake kira tazkiyatun nafs, shine tsarkakan zuciya. Zuciya idan ta gyaru, to duka gaɓoɓi za su gyaru. Su ba wa zukata tsarki ta hanyar ilmantar da su da sanar da mutane Allah. Saboda haka babu wanda zai iya samarwa da zuciyar bawa tsarki sai ta hanyar da annabawa suka zo da ita. Babu wani abin da za yi zuciyarka ta tsarkaka sai ka bi abin da annabawa suka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya zo da mafi cikar abin da zai tsarkake zuciya. Duka annabawa sun zo da abin da zai tsarkake zuciya, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda ya zo da mafi cikar abin da zai tsarkake zuciya. Shi yasa ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Bu'istu, an aiko ne, li utammima, dan in cika shi, makarim al akhlaq, kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da yake cikakke ne. Shi yasa duka wanda zai rungume abin da Annabi ya zo da shi na koyarwarsa, to dole ne zuciyarsa za ta tsarkaka. Wa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Shin kana buƙatar ka tsarkaka? Wato abin da Annabi yake yi wa mutane tayi da shi. Shin kana buƙatar ka tsarkaka in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka ka samu tsoronsa? Shine to ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk wata hanya da zaka bi ta ka samu tazkiya ba ta hanyar Annabi ba, to ba za ka ba ta tazkiya ba. In ba ka samu tsarkin zuciya ba ta bin wasu hanyoyi wanda ba Annabi ne ya zo da su ba. In kana son ka samu tazkiya cikakkiya wacce take ta haƙiƙa, to ka rungumi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na karantarwarsa da koyarwarsa. Wannan shine babban abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Yana cikin jigon aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine tazkiyatun nufus. Tun daga lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suka yi addu'a, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba, suka yi wa Allah, suka roki Allah da ya aiko wa al'umma ta Larabawa, ya aiko musu da wani manzo daga cikinsu, daga jinsinsu, wanda zai riƙa karanta musu ayoyin Allah, sannan yana koyar da su littafi, yana koyar da su sunna, ita ce alhikma, sannan kuma yana tsarkake su, sannan kuma yana tsarkake su. Wanda ita ce falalar da Allah ya yi ma wannan al'umma. Ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ilimi ya kuma ba da tarbiya, ya ba da ilimin Alqur'ani da sunna tare da tarbiya. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayi wa mu'minai baiwa, yayi wa mu'minai babbar baiwa yayin da ya aiko da manzo daga cikin su wanda yake karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah subhanahu wata'ala su ne alqur'ani, sannan kuma yake tsarkake su, sannan yake sanar da su, yake karantar da su littafin Allah, yake karantar da su hikima, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato hukunce-hukuncen da alqur'ani ya zo da su. Allah ce wa in kanu, lalle su sun tabbata sun kasance gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka Ubangiji subhanahu wataala a wurare daban-daban Alqur'ani ya tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine jagoran tazkiya, tsarkake zuciya, shine jagoran tsarkake zuciya. Abinda ya zo da shi kuma shine zai tsarkake zuciya. Saboda haka tsarkake zuciya aikin manzannin Allah ne, abu ne da aka sallama wa manzannin Allah. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa tazkiyatun nufusiya ta fi wahala sama da tsarkake gangan jiki. Da tsarkake gangan jikinka, yayin da wanda jasa ko wani abu ya same ka, cikin sauƙi zaka iya zuwa ka zuba ruwa a jikinka, yi wanka, ka wanke dukkan wani abin da ya shafe ka na najasa. Amma ita zuciya tsarkake ta aiki ne mai wahala. Zaka ba aikin mutum ba ne ya iya wa kansa, yana buƙatar taimakon Allah subhanahu wataala. Kuma yana so ya tsarkaka, to dole ne ya koma ya rungumi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce shine haƙiƙanin tazkiya, shine haƙiƙanin tazkiya, ba bid'o'i ba da za a kirkiro da wuridai da wasu azkar na bid'a cikin wani yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, da wata koyarwa da bai zo da ita ba, a ce wannan ne zai baka tazkiya, zai tsarkake maka zuciya. A'a, mu mun yi imanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da abin da zai tsarkake zuciya cikakke, baya buƙatar ɗariƙar wani, baya buƙatar wurdan wani, baya buƙatar koyarwar wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da cikakken abin da zai tsarkake wa bawa zuciyarsa. Sannan kuma za ka samu wannan ta hanyar taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala da shiryarwarsa. Bayan ka rungumi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to kuma kai ta roƙon Allah shiriya, kai ta roƙon Allah shiriya. Kai kaɗai ba za ka iya wa kanka ba, dole kana buƙatar taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadar da kake masa shi kaɗai, to ba za ta yi ba sai da tare da taimakonsa shi kaɗai. Fa'budhu wa tawakkal alayhi. Allah ce ka bauta masa, ka dogara da shi, ka dogara da shi, dan shine kadai wanda zai iya taimakonka akan bauta masa. Ba za ka iya zama mai bautar sa bauta ta haƙiƙa ba sai ka dogara da shi. Rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Alayka tawakkalna, gare ka kadai muka dogara, wa ilayka anabna, kuma zuwa gare ka muke mai da al'amarin mu. Bayar da al'amarin nan ba zai yiwu ba sai tare da dogaro ga Allah subhanahu wataala, sai tare da taimakonsa. Don haka in ka ga Allah subhanahu wataala ya yi ka cikin shiryayyu kintsatsu, to ci gaba da yi wa Allah godiya akan haka. Ni'ima ce da ya maka, kada wannan ya sa maka wani jiji da kai, ka riƙa jin cewa saboda ka fi kowa sai ya sa Allah ya maka wannan ni'imar. A'a, ba dan ka fi kowa ba, zaɓi ne daga da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya yi maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa a lokacin yaƙin Khandaq suke rera wannan rajizin, suke cewa: Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina innal ula qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Sukan rera waɗannan baitocin suna cewa: Allahumma laula anta mahtadaina, ya Allah ba dan taimakonka ba da ba za mu shirya ba, wala tasaddaqna wala sallaina, da ba za mu yi sadaka ba, ba za mu yi sallah ba. Saboda haka taimakonka ne yasa muka zamo shiryayyu, muka zamo masu sallah, masu sadaka. Fa anzilan sakinatan alaina, ya Allah ka saukar mana da nutsuwa, wa thabbit al-aqdama illa qaina, Tabbatar da digadiganmu yayin da muka haɗu muka kwabza da abokan gabanmu. Innal ula qad bagaw alaina, waɗannan mutane kafirai sun zalunce mu. Wa in aradu fitnatan abaina, duk sanda suka so mu yi fitina, wato shine shirka ga Allah subhanahu wataala, duk sanda suka nemi sai mun yi shirka, abaina, mu kuma za mu ce mun ki, ba za mu yi ba. To haka wannan ita ce taskiya. Taskiya da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga dama ka kirawo ta tarbiya, tarbiya ta zuciya, tarbiya ta gaɓoɓi. Da haka tarbiya ba ƙaramin jigo bace da ta ginin al'umma. Duka al'ummar da ta rasa tarbiya, to wani al'ummar ta rasa kanta. Babu wata al'ummar da za ta ci gaba ba tare da tarbiya ba. Duk wata al'umma da za ta ci gaba ta zama al'umma wacce take rayuwa cikin nutsuwa, take rayuwa cikin sanin ya kamata, cikin taimakon juna, to sai ta kasance al'umma ce mai tarbiya. Ala innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Kaga al'umma to ɗabi'u ne, halayya ne na ƙwarai, su ne al'umma. Duk sanda aka rasa halayya na ƙwarai, to an rasa wannan al'umma. Lasta bi'amirin bunyana qaumin idza akhlaquhum kanat kharaba. Shi ba za ka taɓa gina wata al'umma ba idan ya zanto al'ummar nan ba ta da tarbiyya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da a yau muke kuka da rashinsa ko da ƙarancinsa a cikin al'ummar. Al'ummar da take ita ce aka gina addininta akan tarbiyya, annabinta ya zanto shi ne ya zo don ya cike duk wani gurbi na makarimul akhlaq. Annabinta wanda yake cewa akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqan, mu'minan da suka fi kamala a cikin imaninsu su ne wanda suke da kyawawan ɗabi'u, suka fi kowa kyawawan ɗabi'u, su suka fi kowa kamala. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban ga abin da ya fi shigar da mutane aljanna ba kamar taqwa da husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar halayya, kyakkyawar tarbiyya. A yau an waye gari al'ummar mu tana fama da ƙarancin wato tarbiyya a cikinta. Ana karatu amma kuma babu tarbiyya, wanda kuma haɗa su Allah ya guri guda. Yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana ba su tarbiya, yana koyar da su. Da haka karatu idan babu tarbiya ya zama shirme, bai da wani amfani idan har ba zai samar maka da tarbiya ba. Shi yasa muka yarda, muka amince, muka yi imani cewa a kundin tarihi duka tun daga kafuwar duniya babu wata al'umma da ta samu tarbiyyar da sahabban manzo Allah suka samu. Babu ita. Ba taɓa yin wata al'umma a zamanin wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, ko a zamanin wani ɗan rajin kawo gyara a cikin al'umma da aka samu al'umma da ta samu tarbiyya irin wacce sahabban annabi suka samu a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sun samu cikakkiyar tarbiyya da ba a taɓa samun irin ta ba. Sun samu tsarkin zuciya. Wannan aikin da Allah ya bashi ya ce ya tsarkake su, wa yuzakkihim da Allah ya ce ya tsarkake su, to annabi ya yi wannan aikin 100%. In akwai sama da haka ma annabi ya yi. Ya tsarkake al'ummarsa, ya ba su tarbiyya, kuma ya tafi ya bar su akan wannan tarbiyyar. Daga nan su ma suka karantar da waɗanda suka zo bayan su. Shi yasa yayi musu shaida ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, khairun nasi alladhina bu'ithtu fihim. Yace ce biyayyan al'umma su ne waɗanda aka aiko ni a cikin su, wanda na taso a cikin su, su ne sahabbansa, su ne fiyayyen al'umma. Allah ya ba su wannan shaidar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda mai? Saboda sun samu cikakkiyar tarbiya daga wajen wanda ya iya karantarwa, mai wanda ya fi kowa iya ba da tarbiya a tarihin ɗan adam. Babu wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama iya tarbiya, haka ya ba su tarbiya. To al'ummar da ta taso a cikin irin wannan gatan da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa tun farko har aka zo yau, a ce kuma ita ce take kuka da rashin tarbiya, rashin sanin ya kamata, rashin girmama juna, rashin daraja kowa, kowa ana iya zage shi. Mun kai wani matakin da babu wani wanda yake da mutuncin da za a ɗaga masa ƙafa.
Ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, ba malami ba, ba attajiri ba. Duk wani wanda ka sani ana iya sa kafa a taka shi, ana iya gaya masa duk maganar da aka ga dama. Haka yau muke rayuwa, kuma so ake a haka a ga ci gaba a ƙasa. Ta ina? Ta ina zai samu? Ba zai samu ba idan har zai kasance na sama, na ƙasa ba zai girmama na sama ba, na sama ba zai tausaya na ƙasa ba, to ina za a samu ci gaba? Nabi yana cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Wanda duk bai tausaya wa na ƙasa ba, bai kuma girmama na sama ba, Nabi ya ce to baya tare da mu, baya tare da mu. Annabi ko ruwa aka kawo in za a sha cewa yake a fara da babba, kabbir kabbir. In magana ce, magana wannan in ku zo ku bi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi magana, wanda ya fara buɗe baki zai magana sai ya ce shiru, babba zai fara magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lokacin Muhayyisa da Huwaisa, lokacin da aka kashe dan uwansu, da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za su mai da magana, ƙaramin yayin kura zai fara magana, Annabi ya ce kabbir kabbir, ba kai zaka yi ba, bari babba yayi magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana nuna darajta babba. Kama yau muna wata rayuwa kowa gani yake ya isa, kuma shi yana ganin ai yana da yancin albarkacin faɗin bakinsa, kuma shi ba wanda ya isa kaza kaza kaza. Har ga mutum yana fito yana shi ba wanda ya isa ya hana shi faɗin gaskiya. Ita gaskiya babu girmama babba a cikinta, babu darajta wanda ya girme ka a shekaru, ya girme ka a ilimi, ya girme ka watakila in mai da'awa ne ka ya girme ka a harkar da'awa. Akwai asbaqiya, akwai asbaqiya. Duk wanda ya riga ka wani abu na alkhairi to yana gaba da kai, dole ka yi masa itirafi cewa yana gaba da kai a wannan, kuma ka bashi wannan darajar. Nabi Sulaiman ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. An ba mu ilimi kafin a bata, kuma babu wata karantarwa ta musulunci da ta zo da wannan. Saboda haka tazkiyatun nufus, a tsarkake zuciya, a tsarkake zuciya ta zanto Allah. Dole su dawo da harkar karantar da tarbiya gadan-gadan, a haɗa ilimi tare da tarbiya. Haka ya zo a cikin nassin Alƙur'ani, yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, tare da karantarwa tare da tarbiya, haka suke tafiya. Amma ka ce kawai karatu zalla, ana zuga yara suna kabarbari suna ihu, in an tashi kuma su zagi mutane, wannan ba ilimi kake ba su ba, lalata su kake yi. A ba su ilimi tare da tarbiya. In ka zo ka je yadda ake sifanta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nutsuwa ce take cika gurin. Suna sifanta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Abu Malik al-Ash'ari yake faɗa, ce in ka shigo sai ka ce tsuntsaye ne a kawunan kowa ya sun koyar da kai, an yi shiru ana cin abin da Annabi yake faɗa. Kowa yana jin kai yayi wani babban motsi ma wannan tsuntsun da yake kansa ya tashi. Amma yau majalis wajen wasu majalisan sun zama wato kamar wurin da ake wani dandali na shafa, dandali ne na yan tasha, ba za ka iya bambancewa ba. To dole ya zanto akwai sakina, akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata, akwai girmama juna. Wannan duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu, duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar.